Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan masu sauraron mu suna bibiye da mu, muna cikin ƙissar Annabi Suleiman alaihi salam ne, wanda wannan ne episode na uku. A episode ɗin da ya gabata mun kawo muku yadda Annabi Suleiman ya samu annabta. A ciki kuma a episode na biyu muka kawo muku kujerar Annabi Suleiman alaihi salam da birnin da Annabi Suleiman alaihi salam yake tafiya da shi cikin iska. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya idan kuna biye da mu. Annabi Suleiman alaihi salam da Sarauniya Bilkisu da Alhuda-Huda. Bismillahirrahmanirrahim. An ce a lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya gama ginin Baitul Muqaddas, sai ya yi nufin ya je harami, sai ya tattara rundunarsa, mutane da aljanu da tsuntsaye da ƙwari, an ce sun kai kamar bataliya 100. Sannan sai ya umarci iska da ta ɗauke su ta kai su harami. Da ta kai su sai ya sauka ya yi wasu 'yan kwanaki, har ma ya yi aikin hajji da sauran wasu ibadu. An ce ma ya ba wa mutanensa labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma sai ya nufi ya wuce ƙasar Yaman, sai ya yi sammako ya fita da safe ya nufi ƙasar Yaman, sai suka isa wani gari da ake kira da Sana'a. Daidai zawali, wato lokacin la'asar, sallar azahar, an ce tafiyar wata ɗaya ce amma shi ya yi ta a yini ɗaya. To sai ya ga wannan garin ya ƙayatar da shi matuƙa, don gari ne mai haske ga kuma kyau, ga kayan marmari ga kuma ƙanshi sai tashi yake yi. Sai ya sauka a wannan gari don yin sallah da kuma cin abincin rana. Sai suka nemi ruwa suka rasa. To dama Alhuda-huda shine wanda aka ɗora wa alhakin samun ruwa. An ce duk inda ruwa yake yana ganin sa, ko da kuwa a ƙarƙashin ƙasa ne. Kamar yadda mutum yake kallon ruwa a kofi a lokacin da yake gabansa, idan ya hango ruwa sai ya tona, sannan kuma sai shaiɗanu su ma su tona su ɗebo ruwan. To da wannan buƙata tashi sai aka nemi Alhuda-huda aka sa. An ce Ƙatadatu ya ruwaito cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hane ku da kashe Alhuda-huda domin cewa shine jagorar Annabi Suleiman alaihi salam gurin ruwa. Sai Annabi Suleiman ya nemi Alhuda-huda ya rasa, sai ya ce bari duk inda yake ai zai dawo. Idan har ya dawo zan azabtar da shi ko in yanka shi, ko ya zo min da wata hujja mai gamsarwa. To ashe shi Alhuda-huda da ya ga Annabi Suleiman alaihi salam ya shagala da sauka a ƙasar Sana'a, sai shi kuma ya ce bari in ƙara sama sosai domin in ga girman duniya da faɗinta. Yana tashi ko sai ya hango wata gona a wani guri wanda ake kira Saba'i. Yana ganin haka sai kuwa ya sauka a cikin wannan gona, sai ya ga wani alhuda-hudan daban sunansa Afir, shi kuma na Annabi Suleiman alaihi salam sunansa Ya'afur. To sai Afir ya ce wa Ya'afur, ina za ka kuma daga ina kake? Sai Ya'afur ya ce daga Sham nake, ni da shugabana Annabi Suleiman alaihi salam, ɗan Annabi Dawud alaihi salam. Sai Afir ya ce waye Suleiman? Sai Ya'afur ya ce wani sarki ne na mutane da aljanu da shaiɗanu da ƙwari da dabbobi da kuma iska. Sai Ya'afur ya ce ko kai kuma daga ina kake? Sai Afir ya ce ni a nan garin nake. Ya'afur ya kuma cewa waye sarkin garin nan? Sai Afir ya ce wata mace ce wadda ake kira Sarauniya Bilkisu. Sannan ya ce amma fa shugabanka Suleimani yana da mulki babba, sai dai ina ganin mulkin Bilkisu ya fi nashi, domin ita tana mulkin yamma ne gaba ɗaya. Sannan a ƙarƙashinta da akwai jagorori 12,000, kuma kowane jagora yana da mayaƙa 100,000. Shin ko za mu je ka ga irin mulkinta? Sai ya ce ai ina gudun kada shugabana ya neme ni a lokacin sallah in yana buƙatar ruwa. Sai Afir ya ce ai ina ganin idan ka koma ka bashi labarin abin da ka gani ai zai ji daɗi. To sai suka rankaya suka tafi. Bayan sun je ya ga irin abubuwa na mamaki, sai ya koma wajen shugabansa Annabi Suleiman alaihi salam a daidai lokacin sallar la'asar. Daman kuma an nemi ruwa an rasa, sannan an nemi alhuda-huda an rasa. An ce wannan zancen mara tushe ne a gurin malamai. Sannan kuma a riwayar ɗan Abbas an ce akwai wani lokaci da wani yanki na rana ya saraya kan Annabi Suleiman alaihi salam, sai ya duba inda alhuda-huda yake, sai ya ga baya nan, sai ya kira wani tsuntsu wanda ake kira Nasir, ya tambaye shi ko ina alhuda-huda, sai ya ce ni ma ban sani ba.
Inda yake ba, kuma ni ban aike shi ba ko ina ba. Da yake shine shugaban tsuntsaye, sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi hushi, sannan ya ce idan ya dawo sai na azabtar da shi azabtarwa mai tsanani, ko in yanka shi, ko ya zo min da wata hujja mai ƙarfi. Annabi Suleiman alaihi salam yana gama wannan magana sai ga Alhuda-huda ya dawo. Sai Nasir ya ce, ina ka shiga ne yau? Gashi Annabi Suleiman alaihi salam ya yi rantsuwa sai ya azabtar da kai. Sai Alhuda-huda ya ce, shin bai yi wata gaciya ba? Sai ya ce ya yi, cewa ya yi sai dai idan ka zo masa da wata hujja mai ƙarfi. Sai Alhuda-huda ya ce yauwa. Sai ya tashi ya nufi wajen Annabi Sulaiman alaihi salam, ya tarar da shi yana zaune a kan kujerarsa. Lokacin da Alhuda-huda ya kusanci Annabi Sulaiman alaihi salam, sai ya ɗaga kansa sama ya shimfiɗa fuka-fukansa da jelarsa a ƙasa yana mai jan su domin nuna tawalu'u ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya sa hannunsa akan Alhuda-huda ya finciki gashinsa ya ce da shi, ina ka shiga ina ta neman ka, don haka sai na azabtar da kai azabtarwa mai tsanani. Sai Alhuda-huda ya ce, ya annabin Allah, ka ji tsoron tsayuwarka a gaban Allah subhanahu ta'ala. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya girgiza kansa, ma'ana ya yi masa rangwame. Sannan sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ina ka tafi? Sai Alhuda-huda ya ce, ni na san wani abu da kai baka sani ba, sannan kuma na zo maka ne daga Saba'i da wani labari na gaskiya. Ni na samu wata mace tana mulkin wannan garin, sannan kuma an hore mata komai na rayuwa, sannan kuma tana da wani gado mai girma, amma sai dai ita da mutanenta suna yin sujjada ne ga rana da wata saɓanin Ubangiji Allah. Sannan Shaiɗan ya ƙawata musu ayyukansu, ya hana su ga barin hanyar tsira, ba sa bin hanyar shiriya. An ce wannan gadon nata tsawonsa zira'i 80 ne, faɗinsa kuma zira'in 40 ne, sannan an ƙera shi da zinare da azurfa a maimakon katako, sannan an daje shi da lu'u-lu'u da yaƙutu da koren zubar jadu, kuma ƙafafunsa na yaƙutu ne, sannan yana da ɗakuna guda 70. Da Alhuda-huda ya gama bayaninsa sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, da sannu za mu duba mu gani cikin abin da ka faɗa, shin da gaske kake ko kuwa kana daga cikin maƙaryata. Sai aka tambaye shi ruwa, sai ya nuna inda yake. Nan take aka tona sai ga ruwa, aka sha, aka yi duk abin da za a yi na ibada. Sannan sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya sa aka ba shi takarda da alƙalami, ya rubuta mata wasiƙa kamar haka: daga bawan Allah Suleiman ɗan Dawud zuwa ga Bilkisu sarauniyar Saba'i. Bismillahirrahmanirrahim. Gaisuwa ta tabbata ga wanda ya bi shiriya. Bayan haka, kar ku yi girman kai gare ni, ina so ku zo min kuna masu miƙa wuya. Sannan ya ninke ta ya buga tambarinsa a kai, ya ce da Alhuda-huda, ka tafi ka jefa mata wannan takarda, sannan ka saurara ka ji me za su ce. Sai Alhuda-huda ya tafi ya jefa ta ga Bilkisu. Ita kuma tana ganin haka sai ta ji tsoro ta ce, ya ku jama'a, ni an jeho min wani littafi mai girma. Sai ta ɗauka ta karanta ta fahimci duk abin da yake cikin wannan takarda. Sai ta ce wa jama'ar ta, ga abin da na karanta, don haka me kuke gani ya dace mu yi? Dama a lokacin da ya jefa mata suna cikin fada ana ta fadanci, su kuma da suka ji jawabinta sai suka ce, kin san mu dai majiya ƙarfi ne, kuma mu 'yan aike ne masu ƙarfi, don haka duk abin da kika yanke shi za a yi. Sai ta ce, kun san fa su sarakuna idan suka shiga alƙarya rusa ta suke yi, sannan su mai da manya-manyan cikinta ƙasƙantattu. Idan har suka ci nasara a kanmu, mu ma haka za su yi mana. Sannan ta ci gaba da cewa, yanzu abin da ya kamata mu yi shine zan aika masa da kyauta in ga abin da zai ce, shin zai karɓa ko ba zai karɓa ba. In dai neman mulki yake to zai karɓa, sai mu san ta inda za mu biyo masa. In kuma bai karɓa ba to sai dai mu bi shi ta laluma, don mai gaskiya ne. Bayan duk sun gama wannan tattaunawar, dama Alhuda-huda yana jin duk abin da suka yi, sai ya tashi da sauri ya koma wajen Annabi Sulaiman alayhi salam ya bayyana masa duk yadda aka yi. Da Annabi Sulaiman alayhi salam ya ji haka, sai ya umarni da gina tubali na zinare iri-iri, sannan a malala shi kamar kwalta tun daga fadarsa har tsawon misalin milta 9, sannan kuma a gina katanga mai tsawo ita ma ta zinare da azurfa, sannan a kawo dabbobi kyawawa na fili da na ruwa, sannan a kawo 'ya'yan aljanu a jera su hagu da dama a gefen hanyar, sannan kuma kowace dabba a yi mata turke na azurfa da zinare. Sai Bilkisu ta aika masa da kyaututtuka iri-iri na gani na faɗa, sannan duk ta tsara musu duk yadda za su yi. To sai fa suka fara tafiya, har sun kusa sai fa suka fara ganin Ababen mamaki, don abin da suke taƙamar sun kawo na kyauta, sai suka ga shi ne suke takawa a ƙasa an shimfiɗa shi. To tun daga nan sai jikinsu ya yi sanyi, suka san fa cewa wannan masarauta ba ƙarama ba ce. Da sun yi kamar su koma, sai dai suka ƙarasa gurin Annabi Sulaiman alaihi salam. Suna zuwa suka ce da shi, ga kyauta, sarauniya ce ta ce a kawo maka. Da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ga haka sai ya ce, shin tana nufin za ta ƙare mu da wata dukiya ne bayan abin da Allah subhanahu ta'ala ya hore mana na annabta da mulki? Sai ya ce, tur da ku, don haka ku koma mata da kayanta, sannan kuma ku gaya mata da sannu za mu zo mata da wasu rundunoni manya-manya, kuma mu fidda su daga cikin garin suna ƙasƙantattu idan har ba su zo min suna masu miƙa wuya ba. Bayan waɗannan 'yan aike sun koma suka bayyana mata duk yadda aka yi, sai ta ce lallai wannan da gaske yake, annabin Allah ne. Sai ta ce abin da ya kamata mu yi kawai mu je gare shi. Don haka sai suka fara shirin zuwa wajen Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai ta sa aka gina mata gida mai ƙofa 70, ta sa wannan gado nata ta kulle sosai, sannan ta kawo masu gadi ta sa, sai suka nufi wajen Annabi Sulaiman alaihi salam don su ji abin da zai umarce su. Dama Annabi Sulaiman alaihi salam ya zanda zuwansu. Kafin su ƙaraso sai ya wani hassashe ya ce, ya ku rundunata, waye zai zo min da gadonta kafin su zo min suna masu miƙa wuya? Sai wani ifriti daga cikin aljanu ya ce, ni zan zo maka da shi kafin a tashi daga fada. Sai wani kuma daga cikin mutane ya ce, ni zan zo maka da shi kafin ƙiftawar idanu. Sai Annabi Suleiman ya ƙifta ido sai ga gadon a gabansa. Yana ganin haka sai ya ce, wannan falala ce daga Ubangiji na, wai shin ya ga cewa zan gode ko kuwa zan butulce? In ce iko na ne, don haka duk wanda ya gode to fa ya gode wa kansa ne, wanda kuwa ya butulce to Allah mawadaci ne ga barin godiyarsa. To sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, ku jirkita shi, ma'ana ku caccanza shi ta yadda idan ta zo ko za ta gane shi, idan ta gan shi ko kuwa ba za ta gane shi ba. To tana zuwa sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, shin wannan gadonki ne? Sai ta ce, ai kuwa kamar shi ne. Tun daga nan sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya san cewa tana da basira da ilimi tun a da can. Da fa ta ga yadda Allah subhanahu wataala ya hore ababen mulki da matsayi wanda ya fi ƙarfin nata, sannan kuma ta ga wani irin gilashi an daɗe shi da ruwan zinare an shimfiɗa shi a ƙasa, sannan ga wani ruwa a ƙasan sa, kifaye da sauran kayan ruwa suna ta yawo a ciki duk a ƙofar wannan fada. Sai ta yi nufin shiga inda yake, sai ta ɗaga rigarta wai don kada ruwan ya taɓa ta. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ai ba sai kin ɗaga rigarki ba, ai wannan wani abin ado ne da aka yi shi da ƙawarir. Da ta ji haka sai ta ga ashe ita 'yar ƙauye ce duk da ƙarfin mulkin da take da shi na ƙasar Saba'i. Nan take sai ta sallama ta ce, ya Ubangiji, na zalunci kai da tun da wuri da ban zo na miƙa wuya ga Annabi Sulaiman alaihi salam ba, ga Allah Ubangiji talikai. A ƙarshe dai sai ta nemi ya aure ta, amma sai ya ƙi saboda ya ga wani gashi a ƙafar ta gashin. To sai shaiɗanu suka fitar mata da shi. Daga baya sai ya aure ta, sannan ya tabbatar da ita akan mulkinta na ƙasar Saba'i. Sannan an ce yakan je wajenta sau ɗaya a wata ɗaya, ya kwana 3 a can sannan ya dawo. An ce mulkinta ya ƙare a lokacin da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam ya ƙare. Sannan an ce an kalifantar da Annabi Sulaiman alaihi salam yana ɗan shekara 13, sannan kuma ya rasu yana ɗan shekara 53. Wafatin Annabi Sulaiman alaihi salam. Ɗan Abbas ya ce Annabi Suleiman yana shiga Baitul Muƙaddas da kayan abincinsa da na shansa, yana ta bauta ga Ubangiji. To sai ya ga wani abu, duk lokacin da ya wayi gari a cikin wannan masallaci sai ya ga wata bishiya ta fito, a kullum sai ya ga wata sabuwa ta fito. Sai shi kuma ya tambaye ta, shin ko me yasa ta fito kuma menene amfaninta? To in ya ji bata da wani amfani sai ya cire ta, idan ko ya ji tana da amfani sai ya sa a cire ta a dasa ta a wani guri. Idan kuwa ya ji ta magani ce sai a rubu irin maganin da take yi a bar ta a wurin. Sai wata rana yana sallah sai wata bishiya ta tsiro a gabansa, sai tambaye ta, sai ta ce sunanta Karnubatu. Sai ya ce, saboda me aka tsirar da ke?
Sai ta ce, saboda rushe wannan masallacin. Sai ya ce, ai Allah ba zai rushe wannan masallacin ba matuƙar ina raye. Ke dai kina so ki nuna min cewa ƙarshen rayuwata ne ya zo. Sai ya cire ta ya dasa ta a wani kango. Sannan ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka makantar da aljanu kada su ga mutuwata har su san na mutu, don mutane su san cewa aljanu ba su san gaibu ba, domin suna gaya wa mutane cewa sun san gaibu, har suna cewa sun san abin da zai faru gobe. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya tashi ya shiga cikin mihrabinsa, wato wajen da yake ibada. Ya tashi yana sallah yana mai dogare da sanda. Sai Allah ya ɗauki ransa a wannan hali. Sai da ya daɗe a haka babu wanda shaiɗani da ya sani halin da yake ciki. Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Sab'i kamar haka: yayin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, ya zama yana dogare akan sandarsa. Shekara guda aljanu suna ta aikace-aikace masu wuya ba su san ya mutu ba, har sai da gara ta cinye sandarsa ya faɗi yana matacce. Lokacin da ya faɗi yana matacce, sai aljanu suka tabbata cewa su da kansu sun kasance ba su san gaibu ba, da ba su zauna a cikin wahala mai wulaƙantarwa ba. An ce Annabi Suleiman alaihi salam ya rasu yana ɗan shekara 53, tsawon mulkinsa kuma shekara 40. Idan ya hau kan karagar mulki yana ɗan shekara 13, sannan ya ƙarasa ginin Baitul Muƙaddas bayan ya yi shekara 4 a kan mulki. Sannan sai ɗansa wanda ake kira da Rahaba'am ya hau kan mulkin bayan wafatinsa. Shi ma an ce annabi ne amma ba manzo ba ne. Sai shi ma Allah ya ɗauki ransa yana ɗan shekara 17 a kan karagar mulki. Sannan shi ma ɗansa ya yi mulkin na tsawon shekara 3. Sai shi ma Allah ya ɗauki ransa yana ɗan shekara 17 a kan karagar mulki. Sannan shi ma ɗansa ya hau, sunansa Afiya ɗan Rahaba'am, shi kuma ya yi mulki na tsawon shekara 3. To haka abin ya yi ta kasancewar har iyakacin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. A nan muka kawo muku ƙarshen ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salam. A gaba za mu kawo muku ƙissar Annabi Yusuf alaihi salam. Ku kasance tare da mu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bibiyi shirinmu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafan Hausa cikin nishaɗi, wanda kuke ilmantuwa kuke kuma sauraro a cikin nishaɗi, sannan kuma kuke shi nishaɗantuwar tare da ƙaruwa da abubuwa daban-daban. Bayan haka akwai shirinmu na aure a musulunci wanda muka taɓo abubuwa daban-daban, shi ma za ku iya bibiyarsa duka cikin wannan YouTube channel ɗin. Bayan nan sannan akwai shirinmu na bama mutane shawarwari akan matsalolin da suka tsinci kansu. Bayan nan akwai shirinmu na kiwon lafiya wanda yake zuwa tare da cututtuka wanda za ku ji ku kuma gane abin da ke kawo su da yadda za ku tallafa ma kanku kai tsaye. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai.